أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. 'Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga gadan-gadan, a yi ƙoƙari a samu biro, takarda, a tsaya a saurare mu. Wannan topic in Allah yarda, ko kuma wannan maganin da za mu bayani akai yana da matuƙar tasiri sosai akan matsalolin da suke damun 'yan uwa maza. Wato abin da ya shafi ƙarancin maniyyi, ko a ce low sperm, ko kuma wato ƙarancin ƙwayoyin halitta ko haihuwa. 'Yan uwa maza suna fama da wannan matsalar, musamman waɗanda suka tsinci kansu suna aikata istimna'i, domin yana tsinka maniyyi, to kayan ku ya ƙare, ya tsinke a gindin kaba. Insha Allahu ta'ala, wannan magani yana da matuƙar tasiri a wajen saurin gyara muku maniyyi, ƙara kaurinsa, yawansa, da kuma ƙara masa maiƙo, domin maniyyin namiji ana buƙatar a gan shi wato da yawa da maiƙo da kuma kauri. Domin shi maniyyin ɗa namiji shi yake ba da ƙwai, na 'ya mace sinadari ne, kamar yadda likitoci bincikensu ya tabbatar. 'Yan uwa masu albarka, abubuwa ne za a samu guda 10. A taƙaice za a samu guda 10. Abu na farko, za a samu garin fijil cokali 20, garin fijil cokali 20, garin jirjir cokali 20, garin almond seed cokali 10, afuwan, sai garin aya cokali 10, sai garin dabino cokali 10, sai garin citta cokali 5, sai garin kuzbara cokali 20, sai garin wato kusul hindil bahari cokali 20, sai garin wato 'ya'yan zogale cokali 20, sai garin tafarnuwa cokali 5, sai kuma garin wato khazami cokali 30. 'Yan uwa masu albarka, waɗannan abubuwan za a neme su. Idan aka neme su, sai a daka su ko kuma a niƙa su. Idan aka daka ko aka niƙa, kullum mutum sai ya riƙa shan, ya riƙa ɗiba ƙaramin cokali ɗaya, ya samu gwangwanin madara ta ruwa ko Peak ko Luna. Amma Luna ta fi saurin reaction ɗin gaskiya, aiki sosai da wuri. A samu ƙaramin kofi, a juya gwangwanin madara ɗaya, a ɗibi wannan garin magani ƙaramin cokali a zuba, a garwaya, a sha bayan ci abinci da safe, dare ma haka za a yi. Idan mutum baya da halin sayan gwangwanin madara ya sha yau da safe ɗaya da daddare ɗaya, duba da yanayi na rayuwa, to gwangwani ɗaya za a iya raba shi biyu, ya sha rabi gwangwani da safe, rabi da dare. Haka mutum zai yi sau biyu a rana har tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda za a kira mu kuma za a yi addu'a. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya. Kuma jan hankali 'yan uwa, don Allah a daina yawan kallace-kallace, shi yake sa mutum ya je ya faɗa wannan aikata istimna'i. Istimna'i bala'i ne, masifa ne, cuta ce yake haddasawa mutane wasu abubuwan. Wallahi ni kaina wata tambayar da in an yi sai in kasa ma ya zan yi in amsa ta. Saboda wanda ba ka yi tsammanin yana aikata sai ga yana aikatawa. Abubuwan ya riga ya zama kusan ruwan dare gama duniya. Allah dai subhanahu wa ta'ala ya kare mu da waɗanda suke ƙoƙarin su shiga su afka wannan matsala, waɗanda kuma suke ciki Allah ya fitar da su. Allah muna roƙonka, Allah ƙara ba mu zaman lafiya ƙasanmu da jiharmu baki ɗaya, ya ɗauka musulunci da musulmai. 'Yan uwa masu albarka, wannan shine dai a taƙaice. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.